Iya fahimtar abin da Allah yake faɗa. Magana Allah babu harafi, ba sauti, ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba farko, ba ƙarshe, ba lahani, ba lihirabi. To wani irin magana wa zai fahimce ta in ba annabin da ya zauna wajen Allah ba? Yasa Allah yake ce mana, wa ma ataykum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ce ku yi, ku yi, ni na faɗa. Duk abin da ce ku bari, ku bari, ni na faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da aka haife shi a Makka, mahaifinsa ya riga ya rasu tun yana wata 4. Aka ne masu shayarwa, da yake al'adar Makka suna ba mutanen ƙauye shayar da 'ya'yansu, su tashi a waje da gari su samu iska mai lafiya, su taso da larabci irin na ƙauye mai kyau. To haka suke yi, sai suka zo neman jirajirai, musamman mutanen Hawazin, mutanen Banu Sari. Suka zo suna nema, sai suka tadda an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina babansa? Aka ce ya rasu. To sai suka ji nauyin ɗaukarsa, wai in sun ɗauke shi wane ne zai musu al'adar da ake wa wanda ya karɓi mai reno? Halimatu Sadiya ita ma ta zo ta ga irin haka din. To haka dai aka yi yawo, aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi, wai in an ɗauke shi wane ne zai musu ɗawainiya? Halimatu Sadiya da yake tana da arziki, sai ta ji tun da ban samu kowa ba, zan koma ɗauki shi marayan da aka ce babansa ya rasu ɗin nan. Ai da ta ɗauke shi kan albarka da ya bi ta, da jakarta baya baya take, sai ta zama ta wuce dukkan jakuna saboda ƙarfi. Da ta je ta sa shi a gidanta, gidan ya cika da arziki da nono da komai, har ma masu kiwon dabbobi suna ce, ku riƙa kiwo mana wurin da dabbobin Halima suke kiwo, ku ga yadda suke koshi ba. Suka ce wallahi wuri ɗaya muke kiwo, wuri ɗaya muke shayarwa. Shi an sani asirin daga nan, daga annabin da ta ɗauka ne asirin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je da shi ya shekara 2, sannan aka ce dama alkawari ya cika shekara 2 ne komo da shi. Aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, ya shekara 2 a wurinta, yana da shekara 4 kenan. Sai ya zama duk waɗancan ba sa son rabu, su rabu da shi, saboda ba sa son rabu da albarkarsa. Aka sake komawa da shi sallallahu alaihi wasallam, aka shekara da shi. Sai shi yasa shi yake ja wa amruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Kowane abu nasa sai ka ji biyu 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 biyu. An haife shi ranar Litinin, a ranar 2 a lissafin kwanakin mako. An aike shi a cikin Litinin, ya bar duniya Litinin. Komai nasa za ka ji Litinin, Litinin, biyu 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 biyu, sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo gida ina da shekara 8 kenan, ga shekara 2, ga shekara 2. Da ya dawo kuma shekara 2 a wurin kakansa Abdulmuttalib, yana da shekara 8 kenan. Abdulmuttalib ya rasu shi ma. Sai ya koma wajen ɗan uwan babansa Abu Talib. A irin wannan zan koma baya, muna taro da wasu malamai a wanda musulmi da wanda ba musulmi muke taro a Filato shekarun baya. Sai muna kawo abubuwa iri-iri. Da wata mace Kirista ta ce, an ta bala mu kuna aure 'ya'yanmu, kuna cin yankanmu, mu mun je za mu auri 'ya'yanku sai ku hana. Menene dalili? Ce akwai dalili. Mu dukkan mu musulmi mun yarda da annabcin Annabi Isa alaihi salamu, Mun yadda da addininsa, mun yadda da littafinsa. Ga yarinya za ta shekara 1000 a gidanmu, ba za ta yi wani abu da ya soki addininta ko littafin annabinta ko annabinta ba. Kuma in kun yi haka, ku zo mu ba ku ‘ya'yanmu. Sai ta ce, ha, a zama musulmi kenan. Sai na ce, a'a, mu da muka yi imani da su waɗannan ɗin mun zama kiristoci ne, kuma ku yi haka. Rana cikin haka sai na ce musu, to ba haka ba, shin kan kun san dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Isa da kuke bin, kuke cewa kuna bin addinin sa, ai ba shine farkon annabin Allah ba. Akwai wanda suka riga shi, bari mu ɗauko kusa. Annabi Nuhu, Allah ya aiko shi ya isar da aikan Allah. Sannan Annabi Hudu, sannan Annabi Salihu. To kowane annabi yana isar da aikan Allah. In wani annabi ya zo, misalin annabi wani annabi ya zo bayan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce masa, annabin da ya zo ya ce, yadda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, ni ma haka ya aiko ni. Ku zo ku ji addini a wurina, za ku samu sauƙi, za ku samu kyakkyawan fahimta, za ku samu sabon ilimi. Dukan mu daga Allah muke. Idan mutum ya ce shi ba zai bi annabi ba zai bi wannan sabon annabi ba, Annabi Musa kenan, Annabi Ibrahim ya ishe shi, ya kyauta? No, bai kyauta ba. Ce to Annabi Musa yana nan, shi kuma sai Annabi Isa ya zo bayansa. Sai ce, jama'a, ku zo ga addini sabo daga Allah, Allah da ya ga Ibrahim ya aiko Musa, ni ma shi ya aiko ni. Ku zo, za ku samu sauƙi, za ku samu bayani, za ku samu ci gaba cikin addini na. Idan mutane sun ce ba su yarda da Annabi Isa ba, to Annabi Musa nan ya ishe su. Sun kyauta? No, ba su kyauta ba. Na ce to bayan Annabi Isa sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya kira duniya, ce ku zo ku karɓi addini a wuri na Allah da ya aiko Ibrahim da Musa da Isa, ni ma shi ya aiko ni. Za ku samu sauƙi, za ku samu bayanai, za ku samu jin daɗi. Idan mutane sun ce su Annabi Isa ya ishe su, ba za su bi Annabi Muhammadu ba, sun kyauta? Sai suka ɗan shiru kaɗan, Annabi Muhammad ba annabi ba. Sai na ce, Muhammad ba annabi ba, babbar magana. Muhammad ba annabi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Makka ba aka haife shi, Makka ba malamai, ba makaranta. Har ya kai shekara 40 a Makka, duk wanda suka iya karatu da rubutu mutum 17 ne duk garin gaba ɗaya. Ko bai taɓa yin karatu wurin ko ɗaya ba cikin wurinsu, bai taɓa fita Makka neman karatu ba. Sai muka ji Muhammad ɗin nan yana ba da labarin tun ba a yi Adam ba, kakan kowa daga cikin mutane, tun ba a yi sama ba, tun ba a yi ƙasa ba, yadda aka yi sama aka yi ƙasa, yadda aka yi Adam, yadda ya zauna a duniya, yadda ya zauna a aljanna, yadda aka fito da shi duniya, yadda ya zo mu aihuwa, yadda aka fara kisan kai a duniya, yadda aka aiki annabi wani, annabi wani, annabi wani. Kowa sai ya faɗi tarihinsa Muhammad ɗin nan. Kai, Muhammad sai da ya gaya mana yadda ake ƙera, sai da ya gaya mana yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa. Da Bature na cewa wai ɗan adam biri ne ya zo duniya ya shiga mutane, sai gashinsa ya zo wutsiyarsa ta karye ya zama ɗan adam. Sai da Annabi Muhammad ya zo ya mana bayani ce ba haka ba ne. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al-'idhama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah yana cewa shi ya halicci ɗan adam da ruwan mani namiji da ruwan mani na ta mata aka hada su kwana 40, daga kwana 40 a canja, sake kwana 40 su zama gudan jini, sake zama nama, har dai lokacin da za a kera shi ya zama ɗan adam. Duk Muhammad ne yake gaya mana wannan. To Muhammad ɗin nan kuma ya gaya mana labarin tun daga lokacin da yake magana har tashin kiyama, duk manyan abubuwan da za su faru Muhammad ya ba da labarin su, ya ba da labarin tsayuwar kiyama, ya ba da labarin dukkan abin da zai faru a duniya, har ma lokacin da za a je a sallami mutane masu tafiya wuta su tafi, Allah kiyaye mu, masu zuwa aljanna su tafi aljanna, Allah ya sa da mu. Muhammad ya ba da wannan labari, amma kun ce wai ba Muhammad ba annabi ba ne. Ina ya samu wannan ilimi?
Watakila ya girma da kakan shi. Kace kakan shi musulmi ne, kakan shi musulmi ne, amma ba malami ba ne. Kuma kakan shi ya rasu yana da shekara 8. Ko da zai karatu a wurin kakansa yana da shekara 8, mai zai karanta? Kace kai, abu da kana faɗan da Qur'ani ko? Ce Qur'ani ba Qur'ani ba. To Qur'ani mene za a riƙe cikin maganarsa? Qur'ani, Muhammad ya ce, Qur'ani ya ce ai mata huɗu, Muhammad ai mata shi tara, mene za a riƙe? Sai na ce Allah yakan yi mutane ya ba su daraja, ya ba manya first class, ya ba third class kuma mabiya. Su shi Muhammad ya da iko ya mata tara, mu ko mabiyansa iyakan mu mata huɗu. To inda za ku koya mana wata sabuwar dabara, kowa ya bar matsayinsa ya koma matsayin mai gidansa. Annabi Isa har ya bar duniya ya koma sama bai taɓa yin aure ba. Shi yasa Paparoma baya yin aure. To ku gaya Kiristoci mu koma, mu za mu koma mu ta yin mata tara tara na mai gidanmu, ko kuma mata ɗaya ɗaya kamar na mai gidan, ba mata ba mata kamar na mai gidanmu. Sai ce to, Ladi mai zuwa kana nan ko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutumin da zai ce Annabi Muhammad ba annabi ba ne, to ba shi da ilimin duniya balle ilimin addini balle ilimin lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duk wanda yake musun Annabi Muhammad ba annabi ba ne, Allah ya ba shi amsa. Lokacin da kafuran Makka, bayan annabi ya tashi daga Makka din ya koma Madina, zai zo ya yi umra, ya zo Hudaybiya, kafirai suka ce ba su yadda ya shiga garin su ba, wai garin su Makka ne, ba su yadda ba. Abin kunya ne yadda kowa ya riga ya san suna gaba da shi, ya zo a cikin ruwan sanyi ya shiga garin su lafiya, fita lafiya. Wannan ba zai yiwu ba. Idan ya zo da niyyar yaƙi ne, bismillah, amma ba yaƙi ba ya shiga garin su, wannan ba zai ba. Sai da yarjejeniyoyi yadda zai koma, ba iya zuwa ba shi dama ya kwana 3. Annabi ce ya yarda. Sai aka kira mai rubutu a rubuta yarjejeniyoyin. Sai na Ali ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce a'a, goge Bismillahir rahmanir rahim ɗinku, ka rubuta mana bismika Allahumma da muka sani, ba mu san Bismillahir rahmanir rahim ba. Ya ce ga abinda Annabi Muhammadu ya alkawari da Qurayshawa, ce a'a, kar ka rubuta Rasulullahi, ka rubuta Muhammadu ibn Abdullahi, mu a wurin mu ba Rasulullahi ba ne. Annabi ya ce ka rubuta musu min Allahumma ne, ni kuma ka rubuta ni ne Muhammadu ibn Abdullahi, ni ne Muhammadu Rasulullahi. Rubuta abu Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi. Aka rubuta yarjejenoni randa wanda baɗi zai dawo ya shiga lafiya ya fita lafiya. Ai da suka ce shi ba Rasulullahi ba ne, aka yi haka kaɗan Allah ya saukar da ayoyi yake cewa Muhammadu Rasulullah. To in Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, duk wani kafiri ya ce ba Rasulullah ya ji maganarsa. Muhammadu annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 39, sai aka saukar masa da cewa shi annabi ne a cikin watan Ramadana. Amma ana jiran za a, kamar yadda ake zaɓe na mutanen duniya yanzu, a ce an zaɓi wane ya zama shugaba, amma ranar da za a rantsar da shi rana kaza. Aka bari sai an cika, sai watan Rabiul Awwal ya zo, watan da aka haife shi, za a naɗa shi, wato ya zama shi annabi, kowa da kowa ya san shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan da lokacin yayi, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa shi annabi ne, a gaya duk duniya kuma shi annabi ne. Abin da ya fara ji wajen Allah, ikra, wanda Jibril ya kawo masa, kai karatu. Kai ma wanda muka yi taro da kai a nan maulidi a ƙofar mai martaba sarkin Daura, to Allah kai ma ka yi karatu kamar Kamar yadda aka ba mu umarni mu yi karatu din, duk wanda yake so ji daɗin duniya ya karanta duniya ta hannun hagu, duk wanda yake so ji lahira ya karanta lahira ta hannun dama. Shi yasa aka bar hannaye guda biyu, wannan hannun rubutun dama na musulunci, wannan hannun rubutun boko na duniya. To mu yi karatu. Bayan annabi ya ji karatu daga Allah mai yawa, sai Allah ya ce masa, wa qul rabbi zidni ilma. Ka riƙa cewa Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara maka ilimi. Saboda haka ne ilimi baya ƙare, fa kulli zi ilmin alim. Komi ilimin ka an fi ka ilimi, wani na gaba da naka. Sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama an masa umarni ya koma Madina bayan an saukar da kusan kashi biyu daga kashi uku na Alkur'ani a Makka. Aka ba shi izini ya koma Madina saboda fitinan kafirai a zahiri, amma a baɗini haka Allah ya ga dama. Allah lokacin da ya aiko shi din ma yana da iko ya ba shi darajoji, ya ba shi kayan tsoro yadda wani ba zai tinkare shi ba balle ya masa musu. Amma bai yi haka ba, sai ya bar abun a cikin ɗabi'a. Ana zage-zage, ana ba da wahala, ana wadarwa. Shekara 6 manzon Allah ya yi bai haɗa mutum shida ba. Shekara 6 bai haɗa mutum 40 ba. Sai da shekara 6 ne ta cika, ya cika ta mutum 40 da Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Dama annabi yana cewa Allahumma ayyidil islam bi ahadi umarain. Allah ka ƙarfafa musuluncin nan da ɗayan umarorin garin nan guda biyu, Umar ibn Khattab ko Amr ibn Hisham, wato Abu Jahl kenan. Sai Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam na musuluntan Umaru. Musuluntan Umaru ya zama buɗi a cikin musulunci. Lokacin da mutanen Habasha, annabi ya aiki sahabbai ku koma Habasha, akwai sarki mai adalci wanda baya bari a zalunci mutane a gare su, koma can ku yi addinin ku. Sun koma can suna 10 a cikin watan Shawwal misali. Kamun wata 11 da sai na Umar ya musulunta a cikin watan sallah, watan babban sallah, watan lahiya ya musulunta. Kamun wata 11 sun yi labari su mutanen Habasha, ai yanzu an samu zaman lafiya a Makka, sahabbai suna fita su je su yi sallah, su yi ibadar su a haramin su koma lafiya, saboda Umar ya musulunta ana jin tsoronsa, Hamza ya musulunta ana jin tsoronsa. Ai to mu koma gida mana, me muke da wannan wahala? Suka dawo suka tadda Makka da zafi fiye da na da. Sai annabi ba su dama su sai komawa inda suka fito, amma da suka komawa wannan karo ai sun kai mutum wajen 80 da wani abu. Kaji dai ƙarin da aka samu daga musulunta sai na Umaru na cikin watan babban sallah kamun Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Bayan ya koma Madina, wa'ancan mutane Kiristoci suka zauna da su lafiya, to kiyaye mana su. Saboda haka nake cewa ba za mu mance alherin da Kiristoci suka yi mana ba, na riƙe mana sahabban annabi lafiya lau, da kiyaye su da kiyaye mutuncinsu, har lokacin da Allah ya bashi umarni ya koma Madina, aka ba su dama su koma Madina su bi shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina aka saukar da fiye da kashi ɗaya na Alƙur'ani daga cikin kashi uku. Da a Makka an saukar da kusan kashi biyu cikin kashi uku, a Madina ko an saukar da kashi ɗaya da wani abu. In ka ji an ce makkiyatun makkiyatun, to annabi yana Makka aka saukar da surorin. In ka ji madaniyatun madaniyatun, annabi yana Madina aka saukar da surorin sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ya ga dama, ina so ya mai da shi inda ya fito, ya fito daga Allah ne, ya koma wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi hajjin bankwana, Ya yi bankwana da duniya, ya koma gida Madina. Daga nan lokaci ya Abubakar ya gaje shi a bayansa, sai na Umar ya gaji Abubakar, sai na Usman ya gaji sai na Umar, sai na Ali ya gaji sai na Usman. Haka dai sai Allah ya turo kuma bayin Allah waliyai masu aiki da ilhama suka gaji wannan alheri yake tafi har gobe. Ana ganin gaba gaba ake ci, gaba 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 ake ci. Maulidin da muke yin nan, son annabi yasa muke yin sa, son annabi ne yasa muke yin sa. Duk wanda yake yana son annabi to zai so maulidi. Wanda aka rubuta masa shakawa baya son annabi shine baya son a yi maulidi, wai wai kar a taru a girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali mutum ne wanda Allah ya fi kusa da kowa a cikin bayansa. Duk da haka sai ya taso annabi daga fadarsa da wasiƙa, ya yi shi zuwa ga kowa, ya kawo mana, duk baligi ya karɓi wannan wasiƙa ya karanta ya ji abin da Ubangiji sai ya kurshe shi. Wasiƙa ita ce musulunci, ko ka ce ita ce alƙur'ani. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda haka muna godiya wa Allah da ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka koro mu daga Madina, daga aljanna, ku sauka, ku sauka, ku sauka, sai hankali ya tashi. Lokacin muna tare da babanmu Adam, muna tare da uwarmu Hawwa, ku sauka, ku sauka, ibidu, ibidu, ku sauka. Hankali ya tashi. Allah ce kar ku tada hankali, zan aiko manzannin da za su nuna muku hanyar dawowa wannan gida na aljanna, tare da littafi mai direction mai nuna yadda za ku yi ku dawo wannan gida, sai dai wanda ke dawowa. Daga nan Allah ya ta lissafin wanda ya gwada laqad arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila Thamud akhahum salihan wa lutan idh qala liqaumihi. Aka yi ta ambaton annabawa da mutanensu yadda Allah ya aike su ɗaya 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 ɗaya, kowa da mutanensa. Amma da aka zo wajen annabi ba haka abin ya zama ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kai ka gaya wa duniya na aike ka zuwa ga duk duniya ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama kissar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin sura, an so mata a cikin suratul A'raf, aka shiga cikin suratu Lamfali, aka shiga suratu Tauba. Da aka suratu Tauba sai aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim wa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gode wa Allah da ya ba mu waɗannan alherai masu yawa, ya aiko mana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bashi alqur'ani ya kawo mana, ya bashi islam ya kawo mana, ya bashi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Addini gaba ɗaya manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa da annabawan da suka riga ni zuwa, babban su shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Lokacin da Allah ya ba mu Shehu Tijjani a cikin waliyai, bayan ya ba mu annabi a cikin annabawa, annabi dai ya zo da Qur'ani da Islam da la ilaha illallah kamar yadda na faɗa. Shehu Tijjani kuma jika annabi ne, ya bashi lazimi da wazifa da zikirin yumma ya kawo mana. Abin da yake ɗariƙar Tijjaniya kenan, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ba abin da yake cikinsu sai istighfari, wato astaghfirullah, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Guda uku nan su ne kaɗai ake kira su ɗariƙar Tijjaniya, sai dai sharaɗin su. Saboda haka komi ƙanƙantan karatun musulmi ya yi zaja ya ji Allah yana gaya wa annabi wastaghfiruhu innahu kana tawwaban. Ka nemi gafaran Ubangijinka Allah, Allah mai karɓar tuba ne.
Annabi ko baya sabon Allah, bai taɓa yi ba, ba zai iya yi ba. Mu kuma sauran wanda Allah yana kiran mu wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Sannan ga wani abu, istighfari za ka yi da salatin Annabi da la ilaha illallah. In kai haka ka riƙe hanyar Allah kenan da za ta kai lahira lafiya lau. Ita ce ɗariƙar Tijjaniya da Allah ya kawo mana ƙarshen zamani a hannun waliyin Allah, yardadden Allah, jikan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ɗariƙar Tijjaniya, in wani ya tambaye ka, in ka ji wani ya ce ba ta da kyau, ba ta da kyau, to mutum da ya ce ba ta da kyau ɗin nan, ka biya hankali za ka tara shi ne ba shi da kyau. Istighfari ka ce ba kyau, salatin Annabi ka ce ba kyau, la ilaha illallah ka ce ba kyau. Istighfari ba Annabi ma an ce yayi, salatin Annabi kuwa akwai wata mu'jiza da Allah ya nuna wa Annabi Adam, ya sa mala'iku suka masa sujada, suka mai da shi kamar kiblar Kaba, suka yi masa sujada. A da aka zo wannan irin mu'jizar wajen Annabi, mai aka yi? Abin da aka ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi Muhammadu salati da salami. Ya ku mutane, mu'minan mutane da mu'minan aljannu, kuma ku zo ku shiga wannan tawaga, a yi salatin nan da ku, a yi salamin nan da ku, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba don dai akwai labulin cewa ɗariƙar Tijjaniya sunanta ɗariƙa ba, da kowa ya faɗi mummunan magana game da ɗariƙa sai ya zama kafiri. Ka ce istighfari ba kyau, salatin Annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, wanda ya faɗi waɗannan zai zama musulmi? Ba zai zama musulmi ba. Amma shi ya ce a su ba istighfari suke suka ba, ba salatin Annabi ba, la ilaha illallah ba, ɗariƙar Tijjaniya suke suka. Kamar mu ɗan ɗariƙa aka ce mana ku je ku yi ta ɗariƙar ku, amma kar ku yi istighfari a ciki, kar ku yi salatin Annabi, kar ku yi la ilaha illallah, amma ku je ku yi ta ɗariƙa. Me za mu yi? A wannan su ne ɗariƙa? Kai wanda ya soki ɗariƙa kenan ya soki addini gaba ɗaya. Istighfari da salati Annabi da la ilaha illallah, istighfari ba za ka rabu da zunubi ba tun da kai ba annabi ba ne. Annabi ma an ce yayi, balle kai. Salatin Annabi Allah da kansa yake da shi da mala'ikun ne wa Annabi salati, mu'minai su zo ai salatin nan tare da su. Annabi ya ce man salla li salatan wahidatan sallallahu alaihi bi ashara, wa man salla li asharan sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man salla li mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahabat katfu katfi ala fil janna. Fi riwayatin kutibat lahu bara'atu min nari wa bara'atu min nifaqi bara'atu min azab. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai salati 10. Duk wanda ya min salati 10, Allah zai masa salati 100. Duk wanda ya min salati 100, Allah zai masa salati 1000. Duk wanda ya min salati 1000, Allah ya alƙawarin zai shigar da mu aljanna da ni da shi kafara da kafara. Wata riwayan kuma tana cewa Allah zai raba shi da wuta, zai raba shi da azaba, zai raba shi da halin munafurci. To wannan shine ɗariƙar Tijjaniya. La ilaha illallah kuma duk wanda ya shiga musulunci, ko na zamanin da ko na zamanin Annabi, abin da zai fara faɗi la ilaha illallah. Duk abin da ka kawo za ka shiga musulunci, in ba ka la ilaha illallah ba za ka karɓa ba, yadda da sallar ka ba, ko zakkarka, ko azuminka, ko hajjinka, sai ka kawo la ilaha illallah. Saboda haka wanda bai san ɗariƙar Tijjaniya ba, wannan ita ce ɗariƙar Tijjaniya wanda muke kanta. Maulidi kuma na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna Najeriya a zamanin da faiza wato Shehu Ibrahim bai bayyana ba, inda ake yin maulidi nan Daura ake yin maulidi na soyayyar manzon Allah, ai hawa a girmama zuwa manzon Allah duniya. Da Borno mutanen bare bari wanda muka burabuskon su, muka karanta Qur'ani a wajen almajiransu, wato iyayenmu, su ne suke yin maulidi, suna kiransa kumuri kura. Haka Gumel, haka Hadeja, haka mutanen na masu kamun kifi yanzu, Argungu, Amma mu ba ma abin da muke, Kanawa suna kiransa takutaha, sauran wanda kuma muna kiransa sallar kaji. Amma da shi Ibrahim ya bayyana, ya ce tun da yake al'adar idi wani gagarumin abu ne zai faru wanda Allah ke kiran mutane su gode masa akan samun wannan, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ni a gani na babu babban alherin da ya zo duniya kamar zuwan Annabi Muhammadu. Ni a guri na babu wani idin da ya kai idin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka almajiran su je Kaula su gano yadda ake yi, in sun dawo ba su je ba sai su yi, ko almajiran su yi. To daga nan sai makwabta suna gani wanda mai suke yi, ai sunan abin nasu ne maulidi, shi su kuma shi ne takuta hasu a wurinsu. To ni abu ne na son annabi ne, ai mu ba za mu bari. Sai makwabta suka so yi, sai makarantu islamiyya suka so yi, har lokacin da muka samu mulkin ka 1960, Shehu Ibrahim ya zo nan Najeriya ya tadda Tafawa Balewa, ya ce na zo ne in muku murna, Allah ya tafiyar da Nasara, ya ba ku ƙasar ku a hannunku, kai ne mai ƙarfi a cikin gwamnatin Najeriya, mai binka shine Dr. Azikiwe, kai musulmi ne, shi kuma Kirista ne. Amma ina jin labarin Dr. Azikiwe yana zuwa Lahadi coci ranar Lahadi, kai ma kana zuwa Juma'a? Yace ina zuwa Juma'a. Lokacin da shi yake mayar mana da wannan labari a Funduk Shibra a Makka, sai ya tambaye shi, Tafawa Balewa yana zuwa Juma'a? Na ce inda a Bauchi ne kan muna gani yana zuwa Juma'a, ba mu sani a Lagos ba. Ya ce ya ce mini yana zuwa. Sai na tambaye yadda Dr. Azikiwe yake ba da hutun ranar aihuwan annabinsa Annabi Isa a Kirsimeti, kai ma kana ba da hutu ranar aihuwan annabinka Annabi Muhammadu? Ce ba na yi, amma daga yau na kafa ka, na shigar da maulidi a cikin gwamnatin Najeriya, in ji Tafawa Balewa. Daga nan ne maulidi ya gama ko'ina da ko'ina kamar yadda kuka ganin nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Soyayyar manzo Allah ita ce babbar arziki. Wa ma atani Allah khairu mimma atakum. Duk abin da Allah ya ba wani, in dai bai ba shi son annabi, kai ya baka son annabi, abin da Allah ya baka ya fi abin da ya bai wa kowa. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani a cikin waliyai, ya zo mana da lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu zamani da khalifarsa na haƙiƙa, ma'abocin faidarsa, Shehu Ibrahim. Dama cikin da'irar annabta akwai Ahmadu, wanda shine shugaban dukkan halitta gaba ɗaya, mai makamin mahabba wajen Allah. Akwai kuma mai binsa, mai makamin kulla, Khalil, Ibrahim Khalil. A cikin da'irar annabta haka ne. A cikin da'irar waliyai ma akwai Ahmadu, Sayyidina Ahmad Tijani, mai wanda yake da makamin muhabba, akwai kuma mai makamin kulla, shine Ibrahimul Khalil, shi Ibrahim Kaula cikin walittaka kenan. Wannan abubuwa duka a soyayyar annabi ne sallallahu alaihi wasallama take kawo a yi su. Maulidi yana da amfani iri-iri mai yawa. Na farko dai zai cusa soyayyar manzon Allah a cikin zuciyar yara. Maulidi, maulidi ko kuma mauludi, mauludi, a yi musu dinkirinki, a saya musu takalma, maulidi, suna jin daɗi. Waɗanda ba musulmi ba su gari ya kaure, an rasa yadda za a yi, ba yadda za a yi ka iya shiga saboda jama'a. What happened? A ce ai haihuwan manzon Allah. Sai girgiza kai ce ashe Muhammad ɗin nan babban abu ne. To kaga wannan alherin yana da duk abin da zai kambama wanda Allah ya kambama shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kambama abin komai na annabi, ka fi son sa akan komai, ka fi son rayuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan rayuwanka, ka fi son annabi akan iyayenka da matanka da ƴaƴanka, ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallama akan rai naka wanda yake tsakanin haƙarƙarinka. To in kai haka, sai annabi ce maka, al'ana ya Umar, yanzu ne fa ka kai matsayin mu mai imani. Saboda haka muna godiyan Allah, muna da godiyan Allah da ya ba mu waɗannan manyan alherai. Allah ya raya mu ciki, Allah ya matar da mu a ciki, Allah ya tashe mu tare da shugabannin musulunci, Annabi Muhammad da jama'arsa, shugaban imani, Shehu Tijjani da jama'arsa, shugaban Isa ne, Annabi Shehu Ibrahim da jama'arsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kasan mu, Allah ya yi mana dukkan bala'o'i, dukkan abin da ke mai tada hankali, Allah ya kauda shi a Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana mutanenmu, Allah ya kiyaye mana jama'armu, Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya wa Allah da Allah ya haɗa mana waɗannan alherai. Wannan gari da muke ci gari ne wanda yake na imani, tuntuni gari ne na imani, gari ne na son Annabi, Daura kenan, gari ne na alfaharin musulmi. Mun gode wa Allah da ya tara mu wannan taro a fadar mai martaba Sarkin Daura. Allah ya saka masa da alheri, shi ya gayyace mu muka zo muka jefa muku waɗannan kalmomin da Allah ya ba mu a dama mu jefa muku, kuma Allah ya sa muka sadu da juna, muka ga juna, muka jaddada soyayyar da take tsakanin mu, wanda take ita ce soyayya ta gaskiya. Idan mulki ya haɗa ka da mutum, ka so shi don mulki, wata rana in ba mulkin ko kuwa bai maka daidai a mulkin ba, sai ka ƙi shi. Haka in ka so mutum don kuɗi, in ba kuɗin ko kuwa bai baka kuɗin ba, sai ka ƙi shi. Amma soyayya ta Allah ita ce gaskiya, ba ta canjawa. To ita ce tsakaninmu da junanmu. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta haɗa mu, ita ce rabi'an da ta haɗa mu tsakanin musulmi da musulmi ko ina da ko ina. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alheri. Alhamdulillah, ranka da muna godiya, muna godiya. Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka son Annabi, Allah ya taimake ka. Yadda Allah ya taimaki magabatanka, kai ma Allah ya taimake ka. Allah ya sa albarka cikin zuriyarka, Allah ya nuna maka abin da kake so cikin dukkan sha'aninka, Allah ya baka rinjaye, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gari shine garin shugaban ƙasa na yanzu, ko ina a Najeriya garinsa ne, amma wannan ne garinsa, garin an ce Daura, Daura ne garinsa. Muna godiya, mu shi mutumin mu ne, mu mutanensa ne. Duk wanda yake kusa da shi ya san alaƙa da take tsakanin mu ta girmama juna da yarda da juna da son juna. Shi shugaban ƙasa Muhammad Buhari, Allah ba shi lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya gyara sha'anin mu dukkan musulmi gaba ɗaya. Allah ya duk abin da zai dame mu Allah ya yi mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna godiya wa mai martaba da ya ja mana wannan alheri, ya haɗa taro, ya haɗa jama'a akan a ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ambaci halayensa. Ga malamai sun gabata sun ambaci waɗansu daga cikin halayensa sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Ina wanda zai musulunta ne?
A saurara. Jama'a na ƙasar Daura duka baki ɗaya da jihar Katsina da ma maƙwabtanmu wanda suka halarci wannan gagarumin maulidi. A madadina da madadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, da madadin gwamnatin jihar Katsina, da madadin malaman ƙasar Daura duka baki ɗaya waɗanda suka ba mu goyon baya, suka tsare mu muke aikin Allah, muke aikin son manzan Allah. Ina miƙa godiyata ga dukkan talakawa masu ƙarfi da marasa ƙarfi da waɗanda Allah ya bani kiwonsu. Ina son sanar da jama'a, kamar yadda na faɗi ɗazu lokacin da muka sallar isha'i, ga Sheikh Dahiru Bauchi, wanda mashahuri ne wanda duk duniya da Afirka da kowace ƙasar duniya, ta Turawa da ta Larabawa da Afirka, sun san mashahurancinsa wajen ilimi, ilimi tatacce.
Wanda yake ilimi ne wanda Allah ya fi so, domin ilimi ka ja jama'a wurin za su tsira shi ne ilimi. Akwai ilimi da yawa barkatai, amma babban ilimi ka ja al'ummar da Allah ya sanya a wurinka, ka kai su mafita a wurin Allah, shine ka sada su da manzon Allah sallallahu alaihi. Babu mafita a jayayya da san gwaninta da iyawa, bar mafita ka kaskastar da kanka ƙasa-ƙasa, wanda za ka ja mutane bisa Alkur'ani mai tsarki da hadisan manzon Allah, domin al'umma su samu tsira ranar tashin alkiyama. Jama'ar Najeriya ko jama'ar duniya, mu musulmi mu sani fa, bayan wannan duniyar za mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ita ce lahira. Abinda ake kira lahira, ga Shehu ya fi sani, ba za ka shiga wuta ba sai ka mutu. An taɓa mutuwa, an taɓa shiga wuta a duniya? Sai ka mutu za ka shiga wuta, ba za ka shiga aljanna ba sai ka mutu. To ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu rungumi mutane za su kai mafita, mu samu sabuwar lahira kyakkyawar da mu dawoma, ba mutuwa, ba lalacewa, ba tsufa, ba a ba mu matattaki ba iyaka. Ina son jawo hankalin al'umma, ni ba malami ba ne, amma masanin Allah ne. Ina so a sani, mutane sun ɗauka wannan duniya ita ke nan. An zo duniya tun daga shekara 1 ɗauki ma zuwa shekara 100, kika da rayuwarka ta ƙara, in ka mutu ganin ka zama ba. A'a, akwai aiki a gabanmu. Duk wanda ya zo duniya ya samu sarauta ko ya samu karatu ko ya samu ilimi, ya tafi lahira, ya shiga inda baya so wuta, ko duka ko ilimin ko sarautar ko sana'ar ta yi asara, ba samu riba ba. Babbar ribar ɗan adam, babbar ribar musulmi, ko wane ne shi, ko mai kuɗi, ko mai aikin gwamnati, ko mai kasuwanci, ko malamin Alkur'ani, ko mai tafsiri, ko ma wane ne, ko mahauci ko majebi, babbar riba ta shiga aljanna. Idan har kasuwancin da yake a wannan sararin bai ba shi riba ba, ya yi abin da yake so, ya faɗi abin da yake so, domin shi ne abin da ya ga dama yi, to tuna a lahira babu ganin dama, ya tuna a lahira babu cika baki, ya tuna a lahira babu doro. Babban doron ka a lahira ka shiga aljanna. Da wannan ne nake wa mutanen Daura da Daurawa godiya ta musamman, musamman talakawan wannan masarauta da Allah ya sanya da ana tsaye da shaida, kasan Allah da shaida, za ku sa wuce aljanna ba da tsayuwa ba. Saboda na ja ku, ina jan ku in wurin mafita. Wannan kuma shi ne abin da Allah ya koma ga rantsuwa a kansa. Kuma a Daurawa, ina godiya gare ku, kuma ina ƙara jinjina muku, kuma ina tabbatar muku da ko da yaushe har iyakacin rayuwarmu, mun ga jiya, mun ga yau, mun ga gobe ba. Za mu ganta ba, za mu ganta ba, Allahu a'lam. Amma ina tabbatarwa da dukkan jama'ar Daurawa cewa a yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari addu'a, kuma yadda Shehu ya faɗa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan Daura ne, haifaffen Daura ne, talakan Daura ne, mahaifinsa ɗan nan gidan a Dangwafale. Saboda haka mulkin da yake na Najeriya Daura take yi, ko kana da arziki Badauri, ko kana da ilimi Badauri, ko kana da kasuwanci Badauri, ko kana da ko wasu lalace a Badauri ne, to yanzu ɗan Daura ke mulki. Idan har wannan mulkin ya zo ƙarshe na Muhammadu Buhari, kuma sami jama'ar Najeriya ba su ba mu yabo ba, babu shakka mu Daurawa kusan mu za mu ji kunya. Na jawo hankalinmu, zama bai same mu ba, mu ci gaba da wa ɗanmu addu'a ta musamman. Yau Dahiru muna bara addu'a, Allah ya ja zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya sanya wannan gwamnati tasa wadda sauranta shekara 3 ko shekara 3 da rabi ta zama amintacciya ga jama'ar Najeriya, ga jama'ar duniya gaba ɗaya. A samu tattalin arzikin ƙasa, a samu wadata, a samu tsaro, kowa ya tafiya inda yake so, kowa ya bacci inda yake so, kowa ya sana'ar da yake so, kowa ya abin da yake so, kowa ya abin da yake so. Wannan shi ne muke so nan da wata 1 ko 2 ya samu a Najeriya. Assalamu alaikum.
To jama'a a saurara, akwai wanda ya zo zai musulunta a hannun Shehu, wanda shi ne Daniel, gashi nan.
Ina?
Daniel.
Daniel na da ya duno.
Yanzu ga Daniel na da, Allah ya ji Shehu.
Ya duno sai matso kusa. Daniel, kana kusa?
Eh, yana kusa.
Wannan taro dukan mun yi murna cewa Allah ya fuskantar da fuskarka wajen son musulunci da ya shiga zuciyarka. Shi addinin musulunci ba addinin Larabawa ne kadai ko addinin Hausa Fulani ba, a addinin dukkan bawan Allah, duk wanda bai zo muna jiran sa ya zo. Mai maka murna da shigowa za ka karɓi addinin musulunci. Kana ji na?
Ina ji.
Kina ji ko? To abin da na faɗa to shi za ka faɗa. Ka ce, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Ashhadu.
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 Anna Isa.
Anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Rasuluhu.
Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi komi, shi ya yi kowa, komi na hannunsa, ka ce ka yarda da wannan. Shi ne sarki wanda muke bauta masa. Wannan addinin da muke yi kuma, ka ce ka yarda Annabi Muhammad Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Ka ce ka yarda da Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi, tun bai aiko Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Ko da yake shi ya zo da wata fuska mai ban mamaki daga ikon Allah. Allah ya yi Adam ba uwa ba uba, shi ya haifi mu dukanmu. Allah ya yi Hawwa'u ba ta da uwa. Allah ya yi Isa yana da uwa ba shi da uba. Mu kuma sai Allah ya yi muna da uwa muna da uba. Dukkan ikon Allah ne. Annabi Isa ba bawan Allah ne mai daraja. Kace ka yarda da wannan, Daniel? Ka yarda. Menene sunanka, Daniel? Wani suna kake so a baka na musulunci? Al-Mustafa Muhammad. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaba. Mun maka murna, Mustafa, wanda ka shiga musulunci. Musulunci daga yanzu za ka je ka yi wanka, ka wanke dukkan jikinka gaba ɗaya, a koya maka alwala ka yi alwala, a koya maka sallah ka yi sallah. Kullum muna da sallah biyar biyar. Akwai sallah kamun rana ta fito da awa guda, akwai sallah sunna asubahi. Akwai sallah in rana ta wuce tsakiya, azahar kenan. Akwai sallah bayan nan da awa 2 ko awa 3, ana kiran sallar la'asar. Akwai sallah bayan faɗuwar rana, ana kiran sallar magariba. Akwai sallah bayan wannan da awa guda, ita ce sallar ƙarshe, sallar isha'i. Duk za a gaya maka yadda za ka yi, Malam Mustapha. Muna maka murna, Allah ya baka kuɗi ka hudda zakka. Allah ka sa kai mu Watan Ramadana mu yi azumi tare da kai. Allah ya baka dama, ya baka iko kai haji, ka je ka gano garin Annabi Muhammadu al-Mustafa na farko sallallahu alaihi wasallam. Muna maka murna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu ikon imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu waliyai jagorori zuwa ga fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu mazaje masu kishin addini, masu son addini, irin mutanen Daura, musamman sarkin Daura. Allah ya ba mu irin su da yawa saboda mu samu dama mu haɗa kanmu, mu rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, mu je lahira, mu samu sabuwar rayuwa a lahira da gaskiya, wanda za a je ba mutuwa, ba tsufa, ba ciwo, ba tuba, aljanna kenan. Allah ya ba mu barka da su.